Jama'a, salamu alaikum, sunan Abdulaziz Adili Turga taktun labaran Afirka, kuma za mu fara da Afirka ta Kudu, inda aka saki tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma daga gidan yari saboda rashin lafiya. A farkon wannan shekarar ne aka yankewa Zuma hukuncin ɗaurin watanni 15 a gidan yari saboda raina kotu a tuhumar cin hanci da rashawa da ake mushi. Sakin nasa na zuwa ne bayan ya shafe watanni 2 kacal. A Libya kuma an sako Assad al-Qaddafi daga gidan yari, dan marigayi Muammar Gaddafi wanda aka hambarar a shekarar 2011 kuma aka kashe shi, in ji wata majiya daga ma'aikatar shari'a. An ba da rahoton cewa ya wuce Turkiya a jirgin sama. Da ƙarshe kuma sai Uganda, inda wani gini da ake ginawa a Kampala ya rushe a lokacin wani ruwan sama mai ƙarfin gaske ranar Lahadi, inda mutane uku suka mutu. Ta ce an fitar da yara biyu da ransu daga baraguzan ginin.